A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da shirinmu na ƙarnin zinare na musulunci kashi na huɗu. Mun ɗauki manyan mazaje guda shida, mun ɗan tsoma ko mun tofa albarkacin bakinmu a kansu akan irin gagarumin gudunmawar da suka ba wa duniya. To yau ma za mu taɓa mu gani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa za mu yi. Yau wanda Allah ya nufa za mu ɗauka shi ne Badi Az-Zaman Abu Izz bin Ismail ibn Razaz Al-Jazari, wanda a taƙaice aka fi kira da suna Ismail Al-Jazari. Wannan gwarzo an yi shi tun shekarun 1136, ya koma ga Allah a shekara ta 1206. Ismail Al-Jazari mechanical injiniyan duniya ne wanda Allah ya yi wa musulunci arziki da shi. Kusan dukkanin fasahar ƙere-ƙere da ake da ita a yanzu, ƙera mota, ƙera jirgi, ƙera duk wani abu mai suna inji da ake ƙerawa, kakanmu Ismail Aljazari shi ne ya girka wannan ilimi, shi ya samar da wannan ilimi. Kafin shi ba a iya samun wani abu mai kama da wannan ba. Kuma duk ci gaban da ake ganin an samu a wannan duniyar ta yau, to ci gaba ne akan iliminsu. Su ne suka haƙa foundation ɗin wannan ilimi. Da ba su yi ba, da yanzu duniyar tana nan muna a ƙarnin dutse ko ƙarnin ƙarfe. Ismail Aljazari shi asalinsa ya fito ne daga masarautar Artuqid wacce aka yi ta a tsakanin ƙasar Iraƙin ta yanzu da kuma ƙasar Siriya. Amma dai a yanzu inda aka haife shi ya kasance a ƙasar Iraki ne. Za mu iya mu ce ɗan ƙasar Iraki ne, Balarabe ne. Ismail Aljazari Sunni ne. Shi ne mutum na farko a wannan duniya da ya taɓa yin rubutu akan abin da ya shafi injiniya, injiniyancin na'ura. Ya rubuta wani littafi mai suna Kitab fi Ma'arifatul Hil Al-Handasiyya, The Book of Knowledge of Ingenious Mechanical Devices. Wannan littafi a cikinsa ne ya fitar da ƙa'idojin injiniyanci da yadda inji yake yin motsi da yadda wani abu zai motsa a madadinka, kuma ya ɗorar da motsin ya ci gaba da yi ba tare da ka wana ba. Ɗan ƙaramin misali, kamar keken hawa. ‘Yan uwa, keke kai ne kake tuƙa shi, da za ka daina wannan motsa ƙafafuwan naka kana juyawa, ƙarfin zai ƙare kuma shi ma tsayawa zai yi. Amma mashin fa, kun ga mashin murɗawa kawai za ka yi ya ci gaba da tafiya ba tare da ka motsa ba. Abin da suke cewa knowledge of engineering trick, ilimi yadda zai baka damar ɗorar da motsi ba tare da ya tsaya ba, abin da aka fi sani da automata. Bari mu ci gaba da natsawa a ciki, a nan za mu gano irin gudunmawar da Ismail Aljazari ya ba wa duniya. Ismail Aljazari ya fara da wani inji ko kuma sarrafa wani motsi ta yadda zai samar da wata na'ura wacce za ta ci gaba da motsi ba tare da ɗan adam ya motsa ta ba, kamar dai inji kenan a yanzu. Aljazari ya fara yin wani abu ko ƙirƙirar wani abu wanda ake kiran shi da suna water raising machine, na'ura ko injin da ake amfani da shi gurin ɗaga ruwa ko kuma tunkuɗo ruwa. Tun a wancan lokaci Aljazari ya yi amfani da ƙarfin ruwa, abin da ake kiran shi da suna hydropower, ya samar da wani motsi da wata na'ura wacce ya kira ta da suna Saƙiya Chain Pump. Saƙiya ana nufin shayarwa. Aljazari ya yi amfani da wata fasaha da shi Allah kaɗai ya ba wa hikimar ƙirƙirar wannan fasaha tun a wannan lokaci, inda ya ƙera wasu abubuwa masu manya-manyan kunnuwa kamar kunnuwan fanka. Ya dasa su a hanyar da ruwa ke motsawa, ruwan yana wucewa yana motsa wannan motsin shi ya riƙa amfani da shi, ya jona masa wata sarƙa mai kama da kaca. Ita ma wannan sarƙar ya ɗora mata wasu abubuwa masu kama da haƙora. A can sama kuma ya ƙara haɗa wata fankar, wacce wannan motsi na waccan fankar ta ƙasa wacce ruwa ke ɗagawa ko yake motsawa shi ne yake komawa sama, saboda haɗakar nan ta wannan kacar da ke tsakaninsu. Kamar dai ƙaramin misali shine keken hawa. Akwai free wheel a gaba da ƙarami da babba, ta hanyar ƙaramin ne kake takawa sai ya juye babban da taimakon kaca a tsakaninku. Da wannan fasaha ya gino wani pipe na ruwa wanda ta wannan ƙarfin na iska da kuma ruwan da yake tafiya a ƙasa yake tunkuɗa wannan ruwa zuwa sama. A wannan lokaci an yi amfani da wannan fasahar gurin tunkuɗo ruwa da kuma shayar da garin Damashƙa da samun wadataccen ruwa. Abubuwa guda uku za mu kalla a nan. Shi kanshi samar da pipe ɗin wanda ruwan zai bi ta cikinsa, wanda an fara gina shi ne da fasahar gas, wanda ita ma fasaha ce mai zaman kanta a wannan lokacin, har yanzu ma ana amfani da ita. Sannan wannan fasahar tasa ta amfani da hydropower, kusan yanzu kaso 37 cikin 100 na wutar da ake samarwa a duniya, afuwan, kaso 57 cikin 100 na wutar da ake samarwa a duniya ana samar da ita ne ta hanyar wannan fasaha ta ruwa, wato hydropower. Kamar a Najeriya ka ce Kainji, wannan hydropower ɗin ne da shi ake amfani. Shi Allah ya bawa wannan hikimar da ya fara ƙirƙirar wannan hanya. Ganin ya yi nasarar samar da wannan abu, to sai ya fara tunanin to kuma ta yaya zai samar da wannan motsi mai motsawa da kansa ba tare da ɗan adam ya juya shi ba, amma ba ta ruwa ba. Aljazari ya ƙara dukufa da bincike da kuma aune-aune, inda ya samar da wani abu wanda a yanzu har yanzu da shi ake amfani a matsayin duk wani inji da yake motsawa. Ya samar da wani abu da ake ce da shi crankshaft da kuma crank cylinder machine. Wannan crankshaft ɗin shine crankshaft in ji Bahaushe, wanda ta wannan kimiyya ce inji yake motsawa kuma yake tafiyar da motsi ta hanyar amfani da wuta domin sabunta motsinsa. Wannan crankshaft ɗin shi ne a jikin mashin, shi ne a jikin mota, shi ne a jikin jirgi, kai duk wani abu da yake motsawa a sunan inji shi ne dai a jikinsa. Kuma ɗan uwa, idan da za ka ɗauko crankshaft na mota ko crankshaft na kowane inji, ka tsaya tsaf ka kalle shi, ka kalli kwana-kwanar da ya yi, za ka ga ya sama, ya ƙasa, ya sama, ya ƙasa. Da wayannan gwiwoyi guda biyu su ne yake juya piston da shi. Wannan crankshaft ɗin ka dube shi a tsanake, shakali ne na sunan Allahu, amma sai ka nutsu sosai sannan za ka gane. Aljazari shi ne ya ƙirƙiro fasahar suction, tana tafiya ne ta hanyar tura ƙarfi sama da ƙasa daga jikin wayancan gwiwoyi na crankshaft, abin da suke kira da ambient pressure, wato low pressure da kuma high pressure, ko a ce suck in ko blowing out. Kamar dai yadda zuciya take bugawa, ta buga jini ta kuma karɓi wani jinin. Aljazari shi ne fa ya ƙirƙiro wannan fasahar da ake ce da ita cylinder reciprocating piston, wanda Bahaushe yake cewa sprocket da kuma piston. Ta ƙarƙashin wannan fasahar ne ake ƙyasta ƙyastun wutar sinadarin mai ta hanyar shigar da makamashi kamar fetur kenan, wanda hakan ke tayar da wata iriyar wuta ganga-ganga a tsakanin fulogin wuta, ko in ce hancin fulogin wuta da farfajiyar piston ɗin, inda wuta ke tashi. Idan wannan wutar ta tashi kuma babu wata iska da za ta fitar, dole wannan ƙarfi da ya tashi na iska bam ɗin nan zai mayar da piston ɗin nan ta ƙarfin tsiya ya danna shi ƙasa. Shi kuma piston ɗin yana ɗaure ne da jikin wannan gwaiwar ta crankshaft, saboda haka sai inji ya ci gaba da juyawa. Allahu akbar. Yan uwa, shekarar 800 fa nake muku magana. Musulmi ma'abocin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi Allah ya wannan baiwa ta samar mana da wannan fasaha wacce a yau duka duniya ba tsallake mata ba. Duk wani abu da ka hau da yake motsawa da kai a matsayin mashin, ta wannan hanyar ne. Aljazari shine ya samar da fasahar gear wheel. Wannan gear wheel ɗin, yan uwa, ita ma wata sabuwar fasaha ce ta injina, tana nan a jikin kowane inji domin ɗorar da asalin motsin. Domin idan crankshaft ɗin ya juya, to ta ina za a ɗauki wannan motsin a fitar da shi waje, a sarrafa shi zuwa inda ake son a sarrafa shi? Aljazari ya ƙirƙiri wannan fasaha ta gear wheel. In an ce gear wheel, shine wani abu za ka gani mai kama da faifan faranti, amma a can ƙarshensa an yi masa haƙora ƙurzunu-ƙurzunu haka. Akwai manya, akwai ƙarami. Ƙaramin wanda yake ɗauke da ƙarfin za a saita haƙoransa tare da babban, sai ya riƙa juyawa tare da wancan babban. Ɗan ƙaramin misali dai, idan da za ka buɗe agogon hannunka za ka ga wannan fasaha ce. In za ka buɗe kowane kalar inji, wannan fasaha ce. Kuma kowane inji da yake ɗauke da giya wacce take ba shi damar harbawa ya motsa ya yi gaba, da dai wannan fasahar ake amfani. Aljazari bai tsaya a nan gurin ba, hatta fasahar injinan lantarki, wanda su kuma tsarin fasaharsu ba kalar wannan ba ce. Ana amfani ne da ƙofa da kuma sauran kayayyaki na kimiyyar haɗakar inji. Ko kusan cewa Aljazari shine mutum na farko da ya fara amfani da ƙofa a wani aikinsa da ya kira shi da suna The Conversion of Rotary to Reciprocating Motion via the Crack Connecting Rod Mechanism. Ta wannan fasaha ce ake ƙirƙirar dukkanin wani injin turbine wanda yake samar da wuta, da duk wani ignitor Wanda ake murɗawa ya samar da wuta. Ɗan ƙaramin misali da 'yan uwa su fi ganewa, injin markaɗe mai aiki da wutar lantarki. Na san kowa ya san shi. Kun san injin markaɗe kala biyu ne, akwai wanda ake sa masa fetur, akwai wanda kuma ake sa masa, ake jona mai wutar lantarki. To duka fasahohin na wayannan, wanda su ne fasahohin ƙirƙirar dukkanin injina na duniya a yanzu. Aljazari shi ne founder, shi ne wanda Allah ya haskawa ya rubuta wannan ƙa'ida. Anya al'ummar musulmi da mun bibiyi bayan wayannan magabatan namu na gari da Allah ya ba su lokaci, suka ɓata lokacinsu, suka ƙarar da rayuwarsu don yin wannan nazararraka tare da fitan mana da abin da yau duniya da shi take alfahari. Anya kwa da mun bi tsarinsu, da mun samu kama a wannan lalataccen rayuwar da muke ciki? Dukkanin ilimi yanzu baya hannunmu. Idan ka tambayi injiniya da ya je digiri na ɗaya, na biyu, ko ma ya da PhD, ya zama wato doctorate degree kenan, in ka tambaye shi tarihin nan, wasu Yahudawa kawai zai rubuto maka a zuwan su ne suka samar da wannan abu. Idan kuka kalli tarihin civilization da kuma industrialization, za a kawo muku tarihin Turawan Ingila ne da na Faransa, Italiya da Spain da Portugal, sai wasu daga cikin na Rasha, su za a kawo muku. Kuma za a kawo muku wannan tarihi ne ƙasa da ƙarni na 16, sama da ƙarni na 16. Amma mu nan gurin muna magana ƙarni na 11 ne, wasu ma tun ƙarni na 10. Kai, akwai wanda muka kawo ma tun ƙarni na 9 sun samar da wannan fasahohi da muke da su. Lallai tarihi na zaluntar musulmi. Kuma da a ce mun biyo hanyar, da ba wanda ya sai binne mana tarihinmu. Ina dai ƙara jaddada muku yan uwa, kun ga yadda ake amfani da ayoyin Alƙur'ani, ake tafakkuri a cikin maganganun Allah, ake nutsawa cikin ilimi na ɗabi'a. Wancan ilimin dai wanda na faɗa muku tushensa Yunani, mai wannan ƙa'idojin guda huɗu, na san ba ku manta ba. Duk ta hannun wannan ilimi ne ake samun wannan haske idan sun dukufa kuma suna bin Allah, suna koma gurin Allah, suna neman dacewa a gurin Allah. Akwai hanyoyin da suke bi na sirrin Allah domin Allah ya buɗe musu yadda za su iya fitar da komai. Duka waɗannan hanyoyi a yanzu an hana mu mu bi su, an ce mana kafirci ne. Amma yan uwa, waye baya hawa mota? Waye baya hawa mashin? Waye baya hawa jirgi? Kun ga da gaske ne mutum sai ce ya daina hawa komai, saboda an samar da asalin abin ne daga kafirci. Idan mun kalla a natse da ido na hankali, za mu ga cewa shi ma mai cewa kafircin ne bai sani ba, Yahudawa yake wa aiki don ya kawar da hankalin musulmi bisa wannan karatu. Tushen abin ya zama a hannunsu, mu zama bayansu, yadda suke so shi haka za su yi da mu. Allah ya sauke. Aljazari a cikin wannan littafi nasa ya fidda fasahar ƙirƙirar robot wanda har yau shine ci gaban da ba mu cin masa ba, wato robot technology. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cibiyar nan ta International Kindle Paperwhite ta bayyana Ismail Aljazari a matsayin the father of robotic. Shine uba wanda ya tsuguna ya haifi fasahar robot, inda suka yi wa labarin laƙabi da cewa "Truth need to come out." Gaskiya fa na shirin fitowa. Idan mutum yana son ya ga report ɗin ko littafin da wannan bayanai suka tabbata na kasancewar Ismail Aljazari a matsayin father of robotic, yana iya zuwa Amazon ɓangaren littattafansa ya rubuta sunan J Robotic, zai ga littafin ba tsada ma, $5 ne kawai. Za su ba soft copy, zai duba, zai sha mamaki, zai ga yadda Ismail Aljazari ya riƙa zarangwana da wasa da fasahar zamani da yadda ake kallonta a yanzu. Har yanzu ba a cin masa ba. Wa'annan wani irin mutane ne? Kuma 'yan uwa, abin mamaki shine Aljazari ba fa kawai injiniya ne kaɗai ba, malamin addinin musulunci ne. Ya yi rubuce-rubuce sama da 100 a cikin fannonin addinin musulunci. Babbar gudunmawar da kowa ya fi sanin shi da ita a cikin musulunci shine ɓangaren Alƙur'ani. Ya yi rubuce-rubuce mai yawa. Ya rubuta wannan littafi da aka fi sanya da ƙira'at, littafin sa ne, wanda ya nuna bayanin wasu ƙa'idojin karatun Alƙur'ani ta yadda za a bambanta shi da maganganun Larabawa kawai, saboda Ƙur'ani ya sauka ne da Larabci. Duniya ta fi saninsa da wannan littafi. Ya yi rubuce-rubuce da yawa a cikin fiƙihu, musamman ya fayyace matsalar ƙiyasi da kuma ijma'i. Aljazari ba ƙwallon yarwa ba ne a ɓangaren Arabiya, ta kai wata mudda da ana dogaro da shi akan zubin Larabci. Ɗaya ne daga cikin ƙudwa da har yanzu ana amfani da talifansu. Aljazari ya yi sharhi na wasu manyan littattafan musulunci kamar irin su Alfiya, Kashful Hasa'as, Ilfazul Hulasa da dai sauransu. Kun ga kenan malamai duka suna amfani da iliminsa ta ɓangaren gudunmuwar da ya bawa addinin musulunci. Me yasa aka watsar da wancan ɓangaren kuma? ‘Yan uwa, dan Allah, dan annabin Allah, me kuke kallowa? Idan da a ce sun bar mu muna karanta ilimin fasaha da Allah ya ba wa mutane, a ce yadda muke tsugunawa a zauruka makaranta littattafan addini.
Haka muke tsugunnawa a zaurukanmu, mu karanta ilimin fasaha, mu karanta ilimin lissafin duniya, mu karanta ilimai na harkar lafiya. Don Allah, ya kuke kallon al'ummarmu za su kasance? Ya sunan musulmi a wannan duniyar? Yadda aka kirawo wannan zamani Golden Age, ƙarnin zinare. Wannan zinarin sai dai ya ƙara ƙyalli ya koma Diamond Age. Amma sun hana mu, da mun bi waccan hanya su ce kafirci ne. Kuma duk abin da aka sarrafa da wannan hanyar kafircin da suke cewa, sun ce ya halatta ya amfani da shi. Allah ka fidda mu daga tumbin Yahudawa, ka wayar da kwakwalen 'yan uwanmu, ka ankarar da malamanmu su gane tsabar tsagwaron zaluncin da aka yi mana, da ƙwacen fasaha da aka yi mana. An ƙwace mana fasahar, an sace littattafan namu, sannan mu bibiyo bayan fasahar, mu bi ta domin mu cimma abin da Allah ya ba mu a cikinta. An sa an haramta mana hakan. Muna ji muna kallo za mu karɓi addini daga gare su, amma an hana mu karɓi kuma fasaha daga gare su. In mun karɓi fasaha daga gare su an ce mana kafirai ne, amma kuma ana karɓi addini a wurin su. Gaskiya babu hankali a cikin wannan abin. To ƴan uwa, malami na gaba wanda za mu shiga a ciki wayannan gwarazan iyaye namu na addini shine Abul Qasim Khalaf ibn Abbas Al-Zahrawi Al-Ansari, wanda aka fi sani da Al-Zahrawi. Turawa na kiran shi da suna Albakasais. An haife shi a shekara ta 936 a birnin ko a garin Al-Zahra'a da ke birnin Andalus ta Spain a yanzu kenan. Ya rasu shekara ta 1013, iya da shekara 76 ko 77. Ya rasu a birnin Cordoba. Su ne manyan malaman Cordoba University, wato Jami'ar Cordoba, wacce ita ce jami'a ta farko a cikin Europe gaba ɗaya. Allahu Akbar. Musulmi su ne suka fara ilmantar da Turawa. Musulmi su ne suka fara gina jami'ar ilimi a cikin Europe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A ina muka nemo wannan jahilcin ne? A ina muka samu wannan jahilcin ne? Wa ya gadar mana da jahilci? Mu ba jahilai ba ne ba. Bai kamata mu zama jahilai ba, ba mu da dalilin zama jahilai. In dai an ce za mu bi magabatanmu ne, babu ta yadda za mu zama jahilai a kowane fanni. Sai dai an sa mana nufaƙa a cikin abubuwanmu ne kawai. An mayar da mu jahilai ne intentionally. Al-Zahrawi likita ne, masanin tiyata, sannan ƙwararre ne a sarrafa sinadarai, wato chemist. Ana ƙaddara shi a matsayin jagoran likitan tiyata na Middle East, na Middle Age, amma dai ya kamata a sani almajiri ne a gurin wannan babban malamin Abu Muhammad ibn Hazm, wanda mun kawo labarin shi ko mun kawo bayanansa a baya. Shi ne fa marubucin littafin nan wanda Turawa sun sace littafin. Littafin ya ɗauki shekara 200 a hannunsu, sun kasa rubuta sunan wanda ya yi littafin. Sun kasa rubuta waye ya yi littafin saboda suna son su ɓoye sunan Al-Zahrawi. Amma idan ba su sa sunan Al-Zahrawi ba, waye za su saka wanda duniya za ta karɓi cewa iya da wannan baiwar? Ala dole dai suka ɗora sunansa. Wannan littafi shine Kitabut Tasrif. Littafi ne mai mujalladi 30 wanda zai fare maka jagora a matsayinka na wanda zaka koyi aikin likitanci tun daga farkon farawa har zuwa medical practice, ma'ana fara gwada aiwatar da likitancin a aikace. Sannan iya ɗauke da amsoshi na wasu abubuwa da aka kasa ganewa. An fassara wannan littafi a kusan dukkanin yaren duniya. Iya daga cikin littattafan da duniya ta tsira da su, wanda aka gina su ko aka ƙirƙire su ko aka rubuta su da fasahar sama da shekara 500 da suka wuce. Da kansu Turawan Yamma sun laƙabawa Al-Zahrawi da suna shi ne pioneer a harkar surgery, ma'ana a harkar tiyata. Su ne 'yan farko-farko waɗanda suka gino tafiyar, suka kuma gino ilimin da tsare-tsaren ƙa'idojin tafiyar wannan kimiyya. Kuma har yau ana amfani da irin dokokin da suka saka, domin kaucewa dokokin halaka ce zalla. Tun daga medicine na wancan lokaci har zuwa wannan medicine ɗin, ma'ana harkar lafiya ta wannan zamanin, ana amfani da dokokin da suka sa a harkar tiyata. Ci gaba har yanzu bai zo wa ɗan adam da zai tsallake wa dokokinsu ba. Al-Zahrawi shi ne mutum na farko da ya fara amfani da jijiyar wata dabba domin ɗinke ɗan adam su narke gaba ɗaya, ya warke ba tare da an je an kwance ƙullin ba. Har yau ana amfani da wannan ƙa'ida. Al-Zahrawi shi ne likita na farko da ya fara gano cututtukan da ake gado daga iyaye zuwa 'ya'ya, wato hereditary nature of hemophilia. Al-Zahrawi shi ne likita na farko da ya fara gano abnormal pregnancy, ciki da yake shiga jikin mace ba ta hanyar da ya dace ba, wato ectopic pregnancy, kamar cikin da yake shiga jikin mace amma ya rayu a bayan mahaifa, ba a cikin mahaifa ɗin ba.
Al-Zahrawi shine likitan farko da ya fara gano dalili da kuma tushen da ya sa ake kamuwa da ciwon shanyewar rabin jiki. Sannan shine mutum na farko da ya canza kayayyakin aiki na tiyata don sauƙaƙa hanyoyin yin tiyata. Mafiya yawan almakasan da ake amfani da su a wurin yin tiyata, Al-Zahrawi ne ya zana su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Al-Zahrawi su ne fa suka girka ilimin tiyata ƙwaƙwalwa, wato neurosurgery, da kuma jinyar ƙwaƙwalwar, wato neurological diagnosis. Sannan ya yi suna ya kuma shahara ya kuma samu gogaggiyar ƙwarewa akan yadda yake kula da head injuries, jinyoyin da suka shafi ƙwaƙwalwa da kai, skull fracture, kamar fashewar ƙoƙon kai. Idan da za a yi haɗari ƙashin kan mutum ya tsage ko ya fashe, to a wannan lokacin su Zawahiri sun ƙware a wannan gurin. Zahrawi ya ƙware akan jinyar ciwon laka, wato spinal injury. Zahrawi ya ƙware a wurin hatsabibin ciwon nan, wato hydrocephalus, wato CSF. Wannan ciwo yana samuwa ne sakamakon daɗuwar wani ruwa ne na halitta da yake samuwa tsakanin laka da ƙwaƙwalwa. Idan ruwan ya haura ƙa'idarsa, ƙwaƙwalwar za ta riƙa yin wani irin girma, sannan za kuma ta takura wa ƙasusuwan kai ta kuma buɗa su. To da yawa masu irin wannan ciwon kansu yana ƙara girma. Matsanancin ciwon kai kuma mutum zai iya samun wani ciwo ko wata alama da suke kiranta da suna diplopia, ta yadda zai riƙa kallon abu guda ɗaya a biyu, wato double vision kenan. Fitsari da ƙyar, yawan amai, sai kuma faɗuwa, wato seizure. Kasa bacci, ‘yan uwa, ko a yanzu a wannan zamanin wannan ciwo ne mai wahalar sha'ani. Amma Al-Zahrawi ya ƙware gurin wannan magani, gurin jinyar irin waɗannan marasa lafiya da dai sauran jinyoyi, musamman waɗanda suka shafi ƙwaƙwalwa. Al-Zahrawi bai tsaya a nan ba, ‘yan uwa, ya ƙara kutsawa ilimin pharmacology, yadda ake samar da magani, da kuma cosmetic, wato ilimin gyaran jiki. Allahu akbar, sun cuce mu. Al-Zahrawi shine mutum na farko da ya fara yin rubutu akan cosmetic medicine. Ya rubuta wani littafi mai suna Medicine for Beauty, da Larabci Adawiyatu Zina, maganin ƙara kyau. Maganin kyau kawai. Al-Zahrawi yana amfani da wasu turaruka ne, da wasu itatuwa, da wasu incense da kuma aromatic. Shi ne wanda ya fara samar da technology na kwalliyar jambaki, wato lipstick, da maganin warin jiki, wato deodorant, wanda aka fi sani da body odor, inda ya yi amfani da ilimin ɗabi'a gurin sarrafa waɗannan magunguna. Zahrawi ya yi rubutu akan wata manhaji muhimmi akan kiwon lafiya, alaƙa ko tasirin mara lafiya da kuma likita, wato doctor-patient relationship. A taƙaice dai Al-Zahrawi shine father of modern medicine. Shine uba, shi ya tsuguna ya haifi wannan sabon ilimin likitancin da ake koyar da mutane a duniya a yau. Musulmi ne, maɗaukin la ilaha illallahu Muhammadin Rasulullah. Jama'a, an fassara manyan littattafansa da manyan yaruka guda 100 na duniya bayan komawarsa ga Allah. Al-Zahrawi wata ayar Allah ce da Allah ya ajiye wa al'ummar musulmi ita. Kar ku ce na fiye naci da yawa, ko ku ce na fiye mita da yawa. Ina ƙara hango wannan ilimi ne. Yau da a ce yadda mutane suka san ahalari da ƙawa'idi, a ce haka ake gwama musu da waɗannan ilimai, ba za mu samu kanmu a cikin jahilcin da muke ciki a yanzu ba. Kada ku manta, duk lalacewar zamani, ilimin addini ya fi sauƙi, ya fi arha fiye da ilimin zamani. Ko a yanzu ba ka rasa malamai a lungunanku wanda za su koyar da kai ilimin addini. To yau da a ce wannan ilimi an ban mana shi, da yanzu muna nan muna koyan shi a ko'ina, ‘ya'yanmu, ƙannenmu, mata da maza, sai dai a yi ta koya ilimi a hannun al'ummar musulmi. Dole mu za mu jagoranci duniyar musulunci, domin kuwa mu muke da ilimi. Wanda Allah ya ba ilimi, ya ba shi komai. Ina ganin har yanzu lokaci bai ƙure ba, kamar yadda jamhuriyar musulunci ta farka ta miƙe tsaye a cikin abin da bai wuce shekara 35 ba, gashi ta gagari duniya, ta rikita duniya ta kowane ɓangare, a kowane sashi tana da matuƙar ƙarfi. Idan mun bi wannan hanya tasu, hanyar da suka bi, mu koma ga waɗannan ilimai, mu koyi tushensu, Allah zai ba mu hikimar ƙirƙirar wasu abubuwa da wallahi za a yi mamakin yadda za mu iya samar da su. Shi dai ilimi, Ubangiji zai ba kowa ne, matuƙar ka nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.